Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta ce ya zama wajibi ta ɗauki matakin fitar da ɓata-gari cikinta domin inganta ayyukan hukumar. Shugaban hukumar Karota, Faisal Mahmud Kabir ne ya bayyana haka a rana ta yau, wato Alhamis, lokacin da yake bayar da umarnin tsare wasu jami'in Karota wadda ake zargin su da matsawa direbobi mota da karɓe-karɓen kuɗi a wajensu. Ya ce hukuma ba za ta zuba ido ta bari a sauke tsarin da aka kafa hukumar a kai ba, a don haka ya zama wajibi a hukunta duk wadda aka samu da sauya salon aikin hukumar. Ya ja hankalin direbobin mota da su guji bawa jami'an hukumar Karota cin hanci domin baya daga cikin manufar kafa hukumar. Ya kuma kara da cewa abin da ake buƙata wajen kowane direba shine ya tabbatar ya mallaki dukkan takardun tuƙi kafin ya hau kan titi da kuma bin ka'idodi a hanyar lokacin da ake tuƙi. Da ƙarshe shugaban hukumar ya gode wa wasu daga cikin jami'in hukumar bisa namijin ƙoƙari da suka yi wajen aiki tukuru tare da tsare mutuncin ayyukan hukumar.